Ban sani ba wanda suka karanta wani labari na Magana Jari, munafunci dodo ya ci mai shi. Akwai wani mai sango a ciki, wannan mai sango Allah ya da wannan mai sango. To mai sango ya shigo tsarin mana Kwankwasiya na wancan lokacin, duk yasa kowa zama makaho, ba ji ba gani, sai bin shirme, sai shiririta. Wannan yasa na ce in kaga shugaban Kwankwasiya, kuma lokacin ana shugaban jam'iyyar Kwankwasiya din na jiha, wato PDP na jiha, kuka ji na aje na tafi. Da kowa tun wannan lokacin, a lokacin sai ya kamata ya wannan tunanin.
Injiniya Rabiu Suleiman Bichi kenan, shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, lokacin da yake bayani yayin karɓar ɗaruruwan 'yan Kwankwasiya daga mazaɓun Gobirawa, Kwaciri da kuma Tudun Fulani. Kawo yanzu, sama da 'yan Kwankwasiya 2,000 Injiniya Rabiu Suleiman Bichi ya jagoranci musu wankan tsarki irin na siyasa bayan sun kwato da ƙyar a hannun 'yan mulkin mallaka a cewar su. Jagora a ƙananan hukumomin Dala, Fage da kuma Ungogo, Dattijo Alhaji Ahmadu Ɗan Fulani Gobirawa, ya ce wannan somin taɓa ne, domin kuwa Kwankwasiya a wannan yanki nasa makara kawai suke jira gwamnati ta kawo musu domin ƙarasa kai ta ƙasa.
Saboda yanzu tafiya ta na koma APC, na tafi tsakana da Rabiu Suleiman Bichi, shine jagora na yanzu, ba da wani jagora da ya fi shi. Saboda haka in Allah da tafiya kuma yanzu muka fara, kuma yanzu aka soma karɓan mutane, kuma in wani jita-jita ake za a ga zahiri.
Dr. Adamu Abubakar Tati Foti mai kama da faya ya ƙwace sandar da makafin da ke ƙarƙashin ikonsa ke dogara da ita, tare da raba musu tocilan wadda Injiniya Rabiu Suleiman Bichi ya bada domin ci gaba da haska gida da kuma kasuwa.
A wannan batu haka yake, Dr. Adamu Abubakar 3040 ya fita daga tafiyar NNP Kwankwasiya ya koma jam'iyyar APC. Wannan maganar kam haka take. Na koma jam'iyyar APC ƙarƙashin Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, ya karɓe mu da mu da jama'ar mu gaba ɗaya, kuma a yanzu halin da ake ciki muna kan ƙara tattaro wasu jama'ar wadda suka yadda da tafiyar mu da alƙiblar mu tun a baya. Kuma dole hankalin mutane ya tashi a ƙaramar hukumar Dala, mu kanmu ba a taimaka mana ba, ballantana al'umma. To wannan shine babban dalilin da na tattara kayana da duk wasu masoyana da al'ummar da nake jagoranta a ƙaramar hukumar Dala, muka sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya muka dawo APC Alheri.
Mai sauraro, wannan somin taɓa ne, domin kuwa Injiniya Rabiu Suleiman Bichi ya ƙara gyara kubansa domin ci gaba da yaƙi da tsarin da mai sango ke neman mamaya da shi. A tara a saƙo na gaba.